Annan kuma wannan maganin da shi likita ya rubuta man ya tabbatar man da cewa dole in dai har ina son ya zan na samu natsuwa kuma ina bacci sosai, to gaskiya dole ne sai na yi amfani da wannan maganin clonazepam kamar yadda na yi magana da shi.
Me ya suna ne? Me ya sunan maganin?
Sunan maganin clonazepam.
To, tsada ga maganin ne ko kuma?
Wallahi yana tsada sosai, dan yanzu in za ka caka shi a nan ma Zamfara, ko da Tura Pharmacy ka je, ba ma za ka same shi ba. A can Sokoto kuma suna sai da shi na kwana 20 25,000.
Kenan a kullum aka so ka sha shi?
Kullum sai na sha kwara guda, kullum sai na sha ƙara guda, haka aka rubuta man ga prescription.
To, lokacin da ka fara sha ne ka dan fara samun sauƙi?
Wallahi in yanzu ni sha shi, sai ka aza kamar ko asiri ne, don cikin taimakon Allah zan miƙe lahiya lau in yi tafiya kamar yadda kowa yake tafiya. Kuma da dare zai kama, zan yi bacci isasshe, in tashi daidai lokacin da ya kamata a ce na tashi.
Masu kallon mu, na san da mai bibiya wannan kafa ta mu ta Mai Biredi TV, kusan wannan huskar ba baƙuwa ba ce a gare shi, domin watannin baya zuwa wata 2 da sun wuce mun taɓa hira da shi a wannan kujerar da yake zanne, kuma a cikin wannan ofis namu, inda ya zo daga karamar hukumar mulkin Bungudu yana neman tallafin al'umma domin a taimake shi a kai shi asibiti, wanda alhamdulillah a lokacin mun yi bidiyo ne ko mun dora a kafan mu ta Mai Biredi TV, wanda alhamdulillah an taimake shi, ya samu tun daga naira 50, 100, 200, naira 1000, 5,000, an ta turo mai, wanda alhamdulillah ya je ya zauna asibitin horarwa ta Teaching Hospital da ke Sokoto, wanda alhamdulillah an mai awon ƙwaƙwalwa naira 70,000, kuma ya zauna asibitin matsayin wata 3, wanda alhamdulillah matsalar da yake fama da ita an ganta kuma an dora shi akan maganin da zai rinka sha. Sai dai kash, kasancewar a matsayi ne na talaka, kuma mahaifiya ta rasu, mahaifi ne kuma tsoho ne, kuma bai da wanda za su iya taimaka mai. Ya fara shan maganin wata 1, wata 2, wata 3, amma ƙarfin sayan maganin babu shi, domin duk maganin duk kwara dole na wata guda aka sayi, kuma yakan sai shi ne naira 25,000. A matsayin na matashi wanda bai da aikin kuma bai da lahiya, bai iya wani kasuwanci, dole ba da zai yi, bai da halin sayi. Wanda haka ne yasa ya kira ne min magana irin yanayin da yake ciki, matsalar da ta da ta yi ta kauce, domin da ya fara tafiya lafiya lau, yana magana lafiya lau, kuma yana kwana lafiya lau, kasancewa ashe a watannin da ya wuce bai iyawa, matsalar ta dawo. Kuma ba kawai ba ne matsalar shine rashin maganin da abbe sha, domin ya tabbatar da cewa in yanzu sha wannan maganin, to in Allah da kamar asiri zai tashi ya ci gaba da tafiya ta kuma ya ci gaba da magana ta kuma in dare ya rinka bacci. Wanda rashin ne yasa dole yanzu halin da yake cikin dawo, kuma in yanzu an ka sai mai maganin zai ci gaba da rayuwa kamar kowa. A waƙa baki mai tahi daɗi. Me sunan maganin?
Sunan maganin clonazepam.
To jama'a, na san cewa masu biya wannan kafa tamu wasu jami'an kiwon lafiya ne, wasu kuma suna da wani kiwon masu wani kiwon lafiya. Yana roƙo duk wanda Allah ya sa wanga ya ga wanga bidiyon ya taimaka ya sai mai wannan maganin da zai rinka sha na wata guda, naira 25,000 yake, kuma in ya sha shi yana ci gaba da rayuwa ta kama kowa kayan Allah ya kawo mai ƙarshen wannan jarabawa, a ciwon ya sake shi. Wanda babu halin abun, wanda adda hali a taimake shi don Allah a sai mai wannan magani domin ya ci gaba da rayuwa kamar yadda muke gani yana tafiya kamar a tsoho dan shekara 90, kuma ga ya duka duka shekaru ne 25. Haka zalika wanda yake da halin taimaka ma wannan bawan Allah ko da naira nawa ne domin ya samu ya sayan ga magani, yana iya taimako na ta asusun ajiya ta banki. Me sunan account number ɗinka?
Account number ita 0554887871.
Wani banki ne?
GT Bank.
Me a sunan da ke ɗauke da account din?
Sunan da ke ɗauke da shi shine Bilyaminu Sani.
Sunanka kenan ko?
Eh.
Ga wanda ke son ya ganka ido da ido, ina zai ganka?
Zai iya samu na nan Bungudu, Sabon Birni, Area.
Nan cikin garin Bungudu.
Insha Allah.
Wanda yake so ya kira ka ta lamba ya ji daga bakin ka, kila maganin ne so ya kawo maka, ta wace lamba zai iya kiran ka?
Zai iya kiran namba ta 0 65 43 24 05.
Mu taimaka ma wannan bawan Allah domin ceton rayuwa ta yi. Wallahi ko da zo nan ofis ɗina, asali ma kuɗin da zai hau mashin ya zo nan, sai da ya sai da wata 'yar gora da yake zuba ruwa cikin ta. Na ce ta sai gobe ya dawo mai biron, amma bai da kuɗin da zai kai kai ne Bungudu ko ya dawo da shi nan da. Asali ma ce ko mota kyauta an kawo shi nan da. Bai da hali, bai da mai taimaka mai. Don Allah mu taimake shi, matashi ne, wasu abin da zai zama gobe ba. Allah ba mu ikon taimaka mai. Ga cikakken zanta da mun kai tare da shi ya.
Sunana Bilamina Sani, kamar yadda ne bayani a watanni da na wuce.
Shekarun ka nawa?
Shekara 25.
Yanzu ga ka kana tafiya kamar dudduke, me a makasudin da yasa kake tafiya haka?
To, sanadiya ɗaya, tun ina secondary school a 2012 na samu wannan jarrabawa ta rashin lafiya, kuma bisa taimakon Allah 'yan uwa sun yi bakin ƙoƙari na ganin cewa an ɗauki mataki na ainihin neman magani, kuma alhamdulillah na fara shan magani, amma saboda yanayi da kuma lokaci da ake ciki, abun ya kai gaskiya maganin bai iya sayuwa gare ni.
Ina mahaifinka?
Mahaifina yana nan a Bungudu zanne, tsufa ya kama shi, sa'annan yanzu ma yana neman na kan shi shi ma.
Kwanan baya mun yi bidiyo da kaya inda ka ce za ka je asibiti. Ya magana zuwa asibiti?
Lalle na je asibiti na UDUTH, Usman Danfodiyo Teaching Hospital. Kamar yadda na bayani, sun ka rubuta man in je in yi brain MRI, kuma Allah ya taimaka, yan uwa sun taimaka da dama, na je an yi wannan brain MRI din a nan Advance Farfaru Sokoto, inda an kai shi 70,000, kuma an yi hoton. Na kai ma likita nan ɓangaren neurology, suka rubuta min prescription na magani, kuma na sai magani na wata ɗaya biyu, wanda na makwanta kusan tsawon wata 2.
A ina?
A nan cikin asibitin UDUTH Sokoto.
To, duk zaman da ka yi, wa ɗauke da kai ko kuma tallafin da al'umma ne sun ka baka?
Wallahi taimakon Allah kuma da tallafin da al'umma suka taimaka min da shi, ɗaiɗaiku, wasu daga Bauchi, wasu daga Maiduguri, wasu ban ma san ko daga ina ba. Kawai dai sai dai in ga taimakon Allah ya shigo.
To, yanzu bayan ka zauna asibiti watanni 2, ga shi yau ka dawo mana, me a takamaiman matsalar yanzu?
To, yanzu dai har yanzu takamaiman matsalar nan tana nan, saboda akwai rashin baccin nan da ya zan bani. Sa'annan kuma wannan maganin da shi likita ya rubuta man ya tabbatar man da cewa dole in dai har ina son ya zan na samu natsuwa kuma ina bacci sosai, to gaskiya dole ne sai na yi amfani da wannan maganin clonazepam kamar yadda na yi magana da shi.
Me ya suna ne? Me ya sunan maganin?
Sunan maganin clonazepam.
To, tsada ga maganin ne ko kuma?
Wallahi yana tsada sosai, dan yanzu in za ka caka shi a nan ma Zamfara, ko da Tura Pharmacy ka je, ba ma za ka same shi ba. A can Sokoto kuma suna sai da shi na kwana 20 25,000.
Kenan a kullum aka so ka sha shi?
Kullum sai na sha kwara guda, kullum sai na sha ƙara guda, haka aka rubuta man ga prescription.
To, lokacin da ka fara sha ne ka dan fara samun sauƙi?
Wallahi in yanzu ni sha shi, sai ka aza kamar ko asiri ne, don cikin taimakon Allah zan miƙe lahiya lau in yi tafiya kamar yadda kowa yake tafiya. Kuma da dare zai kama, zan yi bacci isasshe, in tashi daidai lokacin da ya kamata a ce na tashi.
Yanzu me yasa ka ba sayan magani?
To, abin da ya sa ni ba sayan magani, saboda gaskiya bisa yanayi da nike ciki, ko in ce ake ciki, magani ya yi tsada. Sa'an nan ban da ƙarfin da zan ci gaba da sayan shi duk bayan wata-wata.
Akwai wani yunkuri da kai na zuwa wurin wasu kila na taimake ka da sayan maganin?
E, gaskiya na yi yunkurin zuwa wasu wurare, sai dai wasu su yi ma alƙawarra, wasu kuma su ce ba su da hali da dai makamantan hakan.
Menene kiran ka ga al'umma da da ganga bidiyo ne ya taimake ka?
To, wallahi ina jin nauyi sosai saboda la'akari da yanayi da ake ciki da kuma irin gudunmawa da al'umma suka bani na wancan lokaci. Ina jin nauyin sake requesting, amma dole ce kama ni na yanzu in nemi gudunmawa ga wanda Allah ya hore ma. Ina neman a taimaka man domin in ci gaba da sayan maganin har Allah ya kawo wanda zai ɗauki nauyin saya man maganin duk bayan wata.
Allah sama dace.
Amin, amin.
Ga Mai Biredi TV, Mai Biredi TV, ga Mai Biredi TV, faɗakar ruwa, nishaɗi, sai Mai Biredi TV.
Gagara gasa online TV, Mai Biredi TV, gidan TV mai faɗakarwa, tare da nishaɗantarwa.